Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren Wakilci. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin na Zauren Wakilci, mukan gayyaci masana harkokin da suka shafi majalisa, inda wani lokacin kuma mukan gayyaci masu madafun iko a zauren majalisar dattawa ko kuma zauren majalisar wakilai ko kuma 'yan majalisun jihohi ko kuma 'yan majalisun ƙananan hukumomi, inda wani lokacin kuma mukan gayyaci masu madafun iko a fannoni daban-daban ko kuma masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Inda a daidai wannan lokacin muna karɓar baƙuncin Ambasada Zaharaddin Kazaure, inda za mu kwashe kusan mintuna 30 muna tattaunawa da shi kan maudu'inmu na wannan mako, wato ficewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar ta PDP a 'yan kwanakin nan, wanda ake ganin cewa akwai matuƙar gibi da kuma wato matsaloli a ita jam'iyyar PDP bayan ficewar Alhaji Atiku Abubakar a mataki na wakilcin jam'iyyar ko kuma na madafun iko da za a yi takara a ita jam'iyyar ta PDP. Akan wannan maudu'i ne za mu tattauna da Ambasada Zaharaddin Kazaure. Kamar yadda na faɗa tun da farko, za mu kwashe wajen mintuna 30 muna tattaunawa a cikin shirin. Ambasada, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum. Malam Saifullahi, barka ka dai.
To, da fatan ka shigo lafiya.
To, masha Allah.
To, masu kallo da sauraron mu, za a dakace mu ne, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin ba tare da ɓata lokaci ba. Ambasada, barkamu da dawowa.
To Malam Saifullahi, barka ka dai.
Na'am. To Ambasada Zaharaddin, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ya fice daga jam'iyyar ta PDP a 'yan kwanakin nan bayan da ya fitar da sanarwar cewa ya fice daga jam'iyyar, kuma hakan ya biyo bayan cewa jam'iyyar ta sauka daga ƙadamin da aka kafa ta a kai, wanda kuma ya yi a ko kuma bai yi daidai da manufofin da yake ganin cewa jam'iyyar ta ɗoru a kai ba. Shin me za ka faɗa ko kuma me za ka ce dangane da ficewar Alhaji Atiku Abubakar daga ita jam'iyyar ta PDP, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake ganin cewa zaɓen na shekarar 2027 yana ƙara karatowa, ana ganin cewa babban gibi ne a matakin wakilci na jam'iyyar? Me za ka faɗa?
Eh to, in ka duba, Malam Saifullahi, wannan babban gibi ne a siyasance da kuma ita kanta jam'iyyar PDP. In ka duba, akwai rigingimu da suke ta faruwa a PDP shekara da shekaru, sun kasa magance wannan matsalolin. In ka ɗauka ka kalli kuma shi Atiku Abubakar, tun daga 99 zuwa yanzu ba a taɓa wani mataimakin shugaban ƙasa ɗan siyasa irin mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Tun daga lokacin da ya bar mulki a 2027, suka sauka daga mulki, har gobe adawa yake, kuma shine jigon adawa.
2007 ko 2027?
2007, sorry, 2007 da suka bar gwamnati, har yanzu shine jigon adawa a Najeriya. In ka ɗauki mai girma Wazirin Adamawa, ai an yi mataimakan shugaban ƙasa da yawa a Najeriya. Yau ina suke? Labarinsu ma baka ji, tarihinsu an goge su, kuma suna nan a raye. Amma ka duba cikin wani ikon Allah da Allah ya masa nasibi a wannan siyasar tamu, tun da ya sauka daga kan mulki 2007 har yanzu babu wani ɗan siyasa a Najeriya irin Atiku Abubakar.
Amma me yasa ka ce babu wani ɗan siyasa irin Atiku Abubakar, duk da irin su tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari da irin su a tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, irin su Abdulsalam, irin su IBB, irin su kamar za a iya cewa Alhaji Dr. Sule Lamido, ga irin su Rabiu Musa Kwankwaso, suna dai da yawa ba za su ƙirgu ba. Duk da irin waɗannan mutanen kake cewa babu wani mutum wanda ya kai Alhaji Atiku Abubakar kamar a matsayi na siyasa a Najeriya?
To Saifullahi, in ka duba tun daga lokacin da ya bar ofis na mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, ya yi jam'iyyu daban-daban, ya yi ACN, ya yi APC, ya koma PDP, yanzu kuma ya fita daga PDP. Abin da nake nuna ma shine wa'ancan duk da ka lissafa wasu mutane ne wanda su ba sa iya jure adawa.
Kamar yaya?
Na farko in ka ɗauka kamar wanda ka yi misali irin su mai girma tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari. To Janar Muhammadu Buhari zaɓen ma 2015 ci masa aka yi.
To ta yaya aka ci mai?
Na farko ya samu goyon bayan su Atiku Abubakar, suna cikin wannan tsarin. Na biyu ya samu goyon bayan gwamnonin PDP wanda suka yi wa jam'iyyar su bore, G7. Daga baya aka zo mutum biyar suka tafi PDP, suka tafi APC, mutum biyu suka tsaya da shi Sule Lamido da Mu'azu Babangida na Niger. Wa'annan gwamnonin sun ba wa APC gudunmuwa wurin cin zaɓe, wurin kayar da Jonathan a shekara ta 2015.
Amma fa a tarihin Najeriya ana cewa babu wani ɗan siyasa a tarihi da ya kai farin jinin a tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari marigayi da kuma tasiri da kuma ma jin ƙai da talakawa da kyautata zaton da ake yi masa, amma kake irin waɗannan maganganu.
To ai idan ka duba Malam Saifullahi, Atikun nan ya yi mataimakin shugaban ƙasa, an gani irin al'ummar da ya kafa da kuma tun daga lokacin fa zuwa yanzu shine madugun adawa, wanda ina gaya ma kwanan nan mataimakin shugaban ƙasa ya sauka, abin nan Osinbajo, sai kai shekara ma baka gan shi ba, amma da an zo magana an ce madugun adawa a Najeriya, hankalin kowa zai ce ai Atiku Abubakar.
Ambassador.
Ana cewa madugun adawa, akwai Namadi Sambo, yau ina Namadi Sambo yake? Yana ina? In wani ma in aka ce ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa, wani ma zai ce bai taɓa yi ba. Amma yau ana cewa madugun adawa a Najeriya, ba wanda hankalinka zai fara kawo a Najeriya za a ce Alhaji Atiku Abubakar. To a siyasance na farko PDP daman ƙarshen ta ne ya zo, inda in dai irin su mataimakin shugaban ƙasa Wazirin Adamawa suna fita daga cikin jam'iyya, to ba wani kuma zancen magana PDP, tunda rigimar cikin gidansu ma sun kasa magance ta, rantane su je su ɗauko, rantane su ci zaɓe. Inda bari ka ji abin da baka sani Malam Saifullahi. Yanzu a PDP ba su da wani ɗan takarar shugaban ƙasa, ba su da shi, ba su san ma wa za su tsaya takarar shugaban ƙasa ba, sai dai su je su yi ko negotiating da wasu da wata jam'iyyar su samu. To amma mu abin da muke so, muna so su shigo cikin mu, kamar mu jam'iyyar ADC, muna buƙatar su su zo mu kada wannan jam'iyyar APC wadda ta ƙaƙaba wa mutane talauci a ƙasa da rashin aikin yi da matsaloli daban-daban na rayuwa.
Amma makalli Ambassador Zaharaddin, makalli shi mataki na wakilci na Alhaji Atiku Abubakar, ya yi gwamna a jihar Adamawa, kuma sannan ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Makalli shin a matakin wakilci na nagarta da kuma tsari da kuma tsafta, me ya yi wa al'umma da yanzu kake ta kuranta shi, kake maganganu a kansa? Ni ban ga wani abin da ya yi ba, amma kai a naka ɓangaren me kake ganin cewa ya yi? Ko kuma in ce ba ni ban gani ba, al'umma suna zargin cewa bai yi wani abin zo mu gani ba da yanzu za ana ta magana ko ana cece kuce a kansa.
To ka san shi ɗan Najeriya ciki ne. To ka san shi ɗan Najeriya ciki ne mai manta kyautar jiya. Lokacin da daga 99 Da Allah ya sa aka zaɓe su, shi da mai girma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. A wannan lokacin sun zo da tsare-tsare da manufofi wanda aka ɗora jam'iyyar PDP a kai, wanda alhamdulillah mutanen Najeriya sun amfana da wannan mulkin nasu, kuma a ciki har da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Idan da a ce yau Atiku Abubakar lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa sharri yawa 'yan Najeriya, ina faɗa wa Malam Saifullahi, da yanzu tarihi ya goge shi, da yanzu ba maganarsa ake ba. Kamar yadda nake baka misali, an yi mataimakan shugabannin ƙasa a Najeriya wanda yanzu ba ma labarinsu, sai dai an yi mutuwa ko ana ɗaurin aure ka gansu a cikin rububi. Shi ko in dai za a yi wani abu, kai an Afirka ma aka ce madugun adawan Najeriya, za a ce ma Alhaji Atiku Abubakar.
Ambasada Zaharaddin, mu kalli a shi kamar mataki na wakilci na shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku, wanda ya ci gwamna a jihar Adamawa, kuma wani yanayi ya zo wanda bai samu damar shiga ofis ba, aka kiraye shi aka ba shi a mataimakin shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci, wanda hakan ne ya sa bai mulki jihar Adamawa a matsayin gwamna ba. Har kawo wancan lokaci da kuma matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa, a hanyoyi da suka lalace na jihar Adamawa a wancan lokaci da kuma lokacin da ya zama mataimakin shugaban ƙasa, aka share waɗannan shekaru da suka yi akan karagar mulki, ba a ga wannan hanya ta daidaita ba an samar da ita har kawo yanzu. Baka ganin cewa dukkan mutumin da bai samar da hanyoyi nagartattu a cikin gida ba, ba zai iya yin wani abin zo mu gani ba kuma a wajen cikin gida?
Eh to, kasan ita gwamnati tana da faɗi. Kuma ayyukan gwamnati a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, ba wai mataimakin shugaban ƙasa ba ne na Adamawa ko na Taraba ko a shi mataimakin shugaban ƙasa ne na Najeriya. Yana wakiltar Najeriya gaba ɗaya. To saboda haka idan an samu, kuma ni kamar hanyar da kake magana, na san hanyar nan an ba da ayyukanta tun gwamnatoci da yawa. To amma ka san matsalolin Najeriya. Saboda yanzu ka ɗauka hanyar Sabana ɗin nan, an yi ta daga, in ka ɗauka daga Ganye, daga Jada zuwa Ganye, nan ma an yi wannan hanyar. To amma kamar yadda kake faɗa haka ne, ya kamata a ce wannan gurin na tun daga Gombe zuwa har Adamawa, some part of Taraba, a ce an gama wannan aikin. Gaskiya ne, you are right. To wannan kasan a matsayinsa na ɗan adam ajizanci, saboda shi ba wai yana wakiltar Adamawa ba ne, yana wakiltar Najeriya gaba ɗaya. Kuma wannan insha Allah muna wa 'yan Najeriya alƙawari, in dai mai girma Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, in Allah ya yarda kowane, ba wai Adamawa ba, kowane region a Najeriya zai amfana da ayyukan more rayuwa da yardar Allah.
To amma dakta, mu kalli maganar hanyar nan da ka ce eh haka ne, kamata ya yi ba a yi ba. A waɗansu kamar masu kallo da sauraron mu za su iya cewa tun daga nan an samu kamar gibi na rashin kishi da kuma tabbatar da cewa an yi abubuwan da suka dace a waɗancan lokuta kuma ba a yi ba. Za su iya cewa yanzu kuma shine za a iya yin abin da ya dace. Ba ka ganin wannan ƙalubale ne babba ga shi Atiku Abubakar a daidai wannan lokaci da kowa ake ganin cewa abin da ya yi shine zai yi, zai bi shi, ko kuma shine zai mai jagoranci ga al'umma masu zaɓe shi a yayin da ya fito takarar shugaban ƙasa ko kuma wata kujera da ake buƙata?
Malam Saifullahi, shi mulki na Najeriya ba haka yake ba. Kamar yadda nake faɗa ma a baya, Alhaji Atiku Abubakar ba wai wakili bane na Adamawa, wakili ne na Najeriya gaba ɗaya. Da ɗan kudu da ɗan arewa kowa yana da haƙƙi a kansa. Bari in baka misali. Gwamnatin baya da ta wuce ta marigayi mai girma Janar Muhammadu Buhari, akwai titi da ya tashi daga Multara zuwa Daura. Gaba ɗaya titin nan bai fi 200 km ba. Ba zai ma kai ba. Akwai aikin da aka bayar na raba wannan titin, ka je ka gani har yanzu ba a yi ba, har ya sauka shekara 8 ba a yi wannan titin ba. To kaga amma dai still dai an ba da kwangilar kuma ana yi, amma fa har ya sauka shekara 8 bai yi wannan titin ba. To amma in ka duba akwai ayyukan kuma da ya yi a wani ɓangaren Wanda ya fara su ya gama su. To kaga ba za ka mai hukunci da wai bai yi titi daga Kano zuwa Daura ba, ba za ka masa hukunci da wannan ba.
A Dakta Ambassador, za a iya cewa 'yan tsalle-tsalle ne kuke yi na kaucewa irin abubuwan da al'umma za su faɗa dangane da rashin nagarta na shi wannan bawan Allah da kuke tattarewa, kuke ta kakkarewa.
To
Shi idan aka ce maganar wakilci ne, mutane al'umma suna so su ga irin abubuwan da mutum ya yi kafin su tabbatar da cewa nagartaccen wakili ne.
Gaskiya ne.
Yanzu ƙasa zai wakilta gabaki ɗaya, zai jagoranta gabaki ɗaya kamar yadda kuke magana. To idan har yanzu al'umma ba su tabbatar da nagartarsa ba, sai ya hau mulki ne tukun za a tabbatar, ko me kuke nufi?
To Malam Saifullahi, a Najeriya da 'yan Najeriya sun tabbatar da nagartar Wazirin Adamawa.
Kamar yaya?
Very good. In ka ɗauki tarihinsa, babu wani mutum da zai je mu'amala da mai girma Wazirin Adamawa ya ce mutumin banza ne, ko ya ce ma wannan mutum ba mutumin arziki ba, ko ya ce ma wannan mutum ba shi da tausayin al'umma, ko kuwa ce wannan mutum baya son ci gaban al'umma, ko ya ce ma wannan mutum baya son ci gaban Najeriya. Kamar akwai abubuwa da ya yi wa Najeriya, kamar yadda nake faɗa ma a baya, lokacin Obasanjo, duk abubuwan da kaga gwamnatin Obasanjo ta yi da gudunmuwar Atiku, 80% da gudunmuwarsa a ciki. Kuma tun daga wannan lokacin har yanzu ba a sake samun wata gwamnati da take da tausayin al'umma, take ta wa al'ummar Najeriya aiki, ta wa al'ummar, ta kawo al'ummar Najeriya ci gaba irin wannan lokacin ba. To shi ne muke kiran mutane a can mataimaki yayi, wanda ba wai ƙwarya-ƙwaryar a fawa yake da ita, ba wai power ce gaba ɗaya ba, ƙwarya-ƙwarya ce. To shi yasa muke kiran mutanen mu na 'yan Najeriya da su daure. Mai girma Wazirin Adamawa yana da kyakkyawan niyya akan 'yan Najeriya, yana da kyakkyawan manufa. Su daure a zaɓe mai zuwa, su daure su zaɓe, su jarraba shi. In Allah yadda ba zai ba su kunya ba, zai fitar da su kunya.
To masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa ne a shirin cikin wato a cikin shirin Zauren Wakilci na wannan mako, inda muke tattaunawa da Ambassador Zaharaddin Kazaure, kuma muna tattaunawa ne kan maudu'inmu na wannan mako, wato ficewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC, wanda kawo yanzu ba a san menene matsawar ko kuma matsayin jam'iyyar PDP ba a mataki na wakilci yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ƙara karatowa. A daidai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa Mujallar Tozali, Teburin Uwar Gulma, Al'adunmu, Duniyar Mamaki, Duniyar Soyayya, Kwalliyar Zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idan ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu aka kama kafar watsa labarai ta Tozali TV, muna tattaunawa ne a cikin shirin Zauren Wakilci tare da Ambasada Zaharaddin Kazaure, kuma kan maudu'in mu na wannan mako, wato ficewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, inda ya fice daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar ADC. A daidai wannan lokaci za mu ɗora a cikin shirin. Ambasada, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka ka dai.
Na'am. To ambasada, kana ta wannan maganar cewa a gwada a Atiku Abubakar, a gwada Atiku Abubakar. Ita wannan jam'iyya ta ADC da kuke tunƙaho da ita har yanzu fa bata cire cewa ga mutumin da zai mata takara na shugabancin ƙasa ba. Amma ko yanzu saboda ku masoyansa ne ko a wanda kuna goyon bayan shi ne, kun zo kun riga malam masallaci. Kar ku je fa ba shi za a ba wa takarar shugabancin ƙasa ba da kuka yi riga malam masallaci kuke irin waɗannan batutuwa a kafafen yaɗa labarai.
Eh to, ka san ita siyasa da kake gani kowa gwaninsa yake wasawa. Kuma jam'iyyar ADC ba wai ta zo ba ne ta ɗau takara ta ba Atiku Abubakar. Duk wani ɗan Najeriya, duk wani ɗan Najeriya ƙofa a buɗe take ya zo jam'iyyar ADC ya takarar shugaban ƙasa.
Wato tallata jam'iyyar ku kuke A to ai ambasada, idan tallata jam'iyyar ku za ku yi, maɗuɗan kuɗaɗe za ku ba wa hukumar gudanarwa na Tozali TV, sai ku tallata jam'iyyar ku.
Tallata jam'iyyar mu.
Amma yanzu muna magana ne akan maudu'in mu na ficewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP daga PDP, wane gibi ya haifar kuma menene wato ƙalubalen da PDP za ta fuskanta?
To Malam Saifullahi, wannan roƙon naka mun ji shi. Kuma in Allah da idan Wazirin Adamawa ya shiga ofis, in Allah da program sai ka gaji da shi. In Allah da gwamnati za ta zo za ta kalli wannan gida mai albarka, za a zo duk wani ayyukan alkhairi da aka yi za ku ɗau nauyin tallata shi da yardar Allah. To maganar ficewar mai girma Wazirin Adamawa, na farko kamar yadda nake faɗa ma, tun da ya sauka shi ne yake da wani tarihi a siyasar Najeriya. Tun da ya bar gwamnati yake adawa. Tun da ya bar gwamnati ake masa bita da ƙulli. Tun da ya bar gwamnati maƙiya suke so su ga bayansa a siyasa. To tun da Allah ya raya shi ya kawo shi har wannan lokaci, akwai wata manufa.
To wata bita da ƙulli maƙiya suke mai, kuma su waye maƙiyan da kake magana suna mai bita da ƙulli?
Eh to ka san ita rayuwar duniya yadda ake yin ta, ba za ka rasa ta da maƙiya ba, da na fili da na ɓoye, wanda mu mun san su wasu a siyasance, wasu kuma ba mu san su ba. Akwai wanda na jikinsa ne ma za su zo suna ai ranka ya daɗe kaza, ai wani kaza, amma sun tashi a zuciyarsu ba shi suke so ba, wanda nan ba guri ne na kama suna, amma mu mun san su suna nan da yawa. Kuma muna kira ga mai girma Wazirin Adamawa, wa'annan mutanen 'yan alutar Abuja, 'yan masu riga da stati, sai ka yi hankali da su. Wannan shekarar 2027 ka taɓo na ƙasa, ka yi aiki da matasa, grassroots, wanda za su je su tsare akwatu, su kafa su tsare. Duk wannan magana da nake gaya ma, idan Allah ya bashi tikiti a jam'iyyar mu mai albarka, to in Allah ya yarda APC sai ta riga rana faɗuwa da yardar Allah.
Duk irin karsashi da kuma magoya baya da kuma irin dafifi da ma madafin iko da ita jam'iyyar APC kuke irin waɗannan maganganu a daidai wannan lokaci wanda ita wannan jam'iyya ta APC ita ce take kan mulki, kuma ita ce take da ƙarfin faɗa a ji a Najeriya. Amma kuna da ƙwarin gwiwar da kuke ganin cewa za ku iya kada ta a daidai wannan lokaci a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe?
Da yardar Allah, Malam Saifullahi, 'yan Najeriya ai sun ji a jikinsu. 'Yan Najeriya suna ji a jikinsu, kuma sun san irin gashin kumar ko irin azabar da jam'iyyar APC take musu, take kan musu ba. To muna kira ga 'yan Najeriya, idan suka sake ba wannan jam'iyyar dama, akwai ajandojinsu a ƙasa wanda kuna sake ba su dama, to fa sai abin da kuka gani. Kana ganin yanzu a Najeriya matasan fita suke Ghana neman kuɗi, fita suke Algeria neman kuɗi, fita suke Libya, wasu ma ana sai da su bayi. Wanda da a ɗan Najeriya ka ce masa, muna yara fa za a ce ma Ghana must go, ga wata jaka ce za ɗan Ghana sai dai ya zo Najeriya neman kuɗi. Yau ka duba, ɗan Najeriya ne yake tafiya Ghana neman kuɗi.
Amma ambasada, mu kalli tun daga wancan lokaci da kake magana na mulkin, kamar ma mu faro daga mulkin shi a tsohon shugaban ƙasa kamar Olusegun Obasanjo, wanda shi Alhaji Atiku Abubakar ya mai mataimaki a wannan lokacin. Kana nufin a wancan lokacin ma ba a tafiya cirani zuwa irin waɗannan wurare?
Ai ɗan Najeriya a wannan lokacin ba wata sai dai a zo masa.
Amma a wannan lokacin ɗan Najeriya ba zai tafi ma Libya neman kuɗi ba, ɗan Najeriya ba zai tafi Algeria, ɗan Najeriya ba zai tafi Morocco ba, barantane wata Ghana da zai je. A lokacin fa 'yan Ghana ne suke zuwa Najeriya neman kuɗi, amma yau saboda masifar APC a ƙasar nan, mai an mai da shi naira 2,000 ko 1,000. Komai a rayuwa ya yi tsada, sun lalata komai saboda sun zo gwamnati ba tsari. To mu muna kira ga al'ummar Najeriya.
Ambassador, ba wai ba ka ganin cewa ba rashin tsari ne ya janyo halin da muke ciki ba, kamar yadda a yaushe ake magana cewa duk duniya ne lamura suka canja, aka samu sauyin yanayi na hauhawar kayayyaki da kuma kamar taɓarɓarewar tattalin arziki, shi yasa haka take faruwa? Ba za ku yi la'akari da irin waɗannan alƙaluma da ita hukumar ƙididdiga a yaushe take bayyanawa cewa ba iya Najeriya ba ne, duk duniya ne aka samu irin waɗannan sauye-sauye?
Malam Saifullahi, wannan propaganda ce. Ai ƙasashen da suke wannan ba sa barin ƙasashensu da yunwa. Ai babban masifar shine a ce ɗan Najeriya ba zai iya cin abinci sau uku a rana ba. Ai shine babban masifar, shine babban tashin hankali. Ƙasashen da duk ƙasa an mun yarda akwai wannan matsalolin, to amma gwamnati wani tsari ta yi na ta rage wa 'yan ƙasar ta raɗaɗi da zafin wannan abu? Misali, akwai ƙasashen da muka sani idan gwamnati za ta so abu, za ta yi subsidizing, za ta sa wani tallafi akan duk wani abu da ɗan ƙasa zai amfani da shi. To kai fa a Najeriya cire ma tallafin ake. To ta yaya kai za ka samu sauƙi? An cire ma tallafin mai, an cire ma tallafin karatu, an cire ma tallafin wuta, an cire ma tallafin taki, an cire ma tallafin ilimi. Duk wani abu da aka san ɗan Najeriya yana amfani da shi na ƙasa, na ƙasa talaka, an cire tallafinsa. Mutane kana ganin wa'annan mutanen, wani ma sola zai sa a gidansa, ba magana yake ta wutan NEPA ba. To kai talaka ina kuɗin sola, tunda an cire ma tallafin wutar, ba za ka iya sayan unit ka sa a gidanka ba.
Amma ambassador, ba ka gani cewa maganganu ko kuma bayanan da ita wannan gwamnatin tarayya take yi na cewa dukkanin abubuwan da take yi tana yi ne domin mu 'yan Najeriya zuwa gaba za mu ga alfanun abin, ba za mu tsaya mu ga cewa gaban ta zo in ba mu ga alfanun ba sai mu zo mu faɗa, ba wai yanzu mu yi ta faɗa ba kuma in gaba ta zo muka ga alfanun ya za ku yi? Za ku dawo baya ne ku goge irin kalaman da kuka yi a daidai wannan lokaci, ko kuma yaya za ku je ku nemi afuwar ita gwamnatin da ta shuɗe ne?
Malam Saifullahi, ƙasar da za a ce ma trillions of naira sun ɓata ba a remitting a federation account ba. An zo yanzu magana a gidan nan naku mai albarka kan muke wannan magana. Na ce wannan magana ta wancan kuɗi ya ɓata a NNPC, na ce wannan magana zancen banza ce, za a shiryantar da magana. Dan Allah Malam Saifullahi, daga wannan lokacin zuwa ka ƙara jin magana? Ka ƙara jin an taso da magana?
Har yanzu majalisa tana bibiyar shi a kamfanin mai na ƙasa domin su zo su bayar da ba'asi, su gurfana a gabansa, su yi bayanai ko kuma su yi jawabi kan yaya
aka yi. Wasu za su gurfana majalisa masu shan shayi, wasu za su gurfana? Duk propaganda ce, duk zancen banza ne. Ai wannan kuɗin da zuwa aka yi aka sa shi a tallafin mai, wannan kuɗin da zuwa aka yi aka sa shi a tallafin ilimi, wannan kuɗin da zuwa aka yi aka sa shi a tallafin wuta, wannan kuɗin da zuwa aka yi aka sa shi a tallafin taki, ina ga da sai al'umma sun amfana. Ɗan mai karas da ɗan mai yalo da duk wanda yake Najeriya sai wannan kuɗin ya amfane su. Amma saboda gwamnati ake da ita ba tsari ba manufa, aka ce wannan kuɗin wai sun ɓata. To wai kai, Allah dai ya sauke.
Amma ambassador, baka ganin cewa ita wannan gwamnati za ta iya dawowa da tallafin man fetur ɗinnan da shi ne ya tsole muku ido idan kuka zo kafafen yaɗa labarai, duk wani sukan ku da kuma wato ganin baikon ita wannan gwamnati yana farowa daga nan ne?
Ai Bahaushe yake cewa wuya, ai wuya suka gani. Saboda wannan coalition ɗin da suka ga al'ummar Najeriya sun karɓa, matasa sun karɓa, mata sun karɓa. To wannan sai suka fara propaganda, ai za mu dawo da tallafin. Ƙarya suke, ba su shirya ba. Ba wani tallafi da za su dawo da shi. Mutanen Najeriya ku sani, wannan gwamnatin ba ya taɓa dawo muku da tallafi ba, sai dai ta ƙara cire muku tallafi.
Amma ambassador, ya yi wuri a yanke hukunci kan wannan batu ba tare da an ga abin da gobe ta haifar ba fa.
Ai bari ka jin fa, ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Wa'annan ai tun da suka ce sun cire fa sun cire.
Ai in kai yanzu ƙara cirewa ma za su yi. Ba wannan ana sayar da shi lita ₦1,000 ba? To idan suka ci mulki 2027 aka ƙara ba su dama, sai ka saye shi 2,000, wanda ba ma fata Allah ya kiyaye. Wanda ba ma fata Allah ya kiyaye.
To masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan ne za mu dakata a cikin shirin na zauren wakilci na wannan mako. Yanzu a madadin shi wanda ya tace shirin, wato Sunusi Umar Adamu, sai Malam Rabiu a wato Adamu wanda ya sarrafa na'ura. A madadin babban bakon namu, wato Ambasada Zaharaddin Kazaure, sai ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.